Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 51. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ka san Allah wallahi kana taɓa ni ka taɓa aurenka. Don fitowa zan yi na faɗa wa duniya ka sake ni saki uku. Na fito na yi zawarci na son raina na kula duk uban da ya yi magana idan ma ta kama na yi aure akan aure. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zan fito da ke kuma ba zan sake ki ba. Allah ya tsine wanda ya fasa yin zawarci, ki fito da kafafuwanki tun raina ma bai gama ɓaci ba. Ya ƙarasa magana yana huci. Suhaima ta ƙaraso gare shi ta dafa shi, rabu da ita habibi. Ni na zauna a baya, shiga mu je kawai, idanuwan mutane na nan akan mu ko? Ummita ta ja tsaki, aikin banza kawai, ni za a kawo makirci da bariki da karki sake ki zagar min mata dan ba sa'ar ki bace. Idan ke ba kya ganin mutunci na kuma ba kya ganin mutuncinta, to ni ina gani. Ta juya masa ƙeya tana zabgawa Suhaima harara. To kai mata magana ko ka ja mata kunne, idan ina magana da mijina ta daina saka min wannan banzar rufaffen bakin nata, shine zaman lafiya ta da ni, dan bana son shishshigi da neman suna. Ta ƙarasa magana tana juyowa. Ya ɗago hannuwa zai buge mata baki, Suhaima ta yi saurin riƙe shi. Haba haba habibi, ka daina biye mata, yarinya ce fa. Ummita ta kalle ta cike da takaicin kalmar, tana jin kamar ma ta ce uwar yarinya ba ita ba, amma ta share. Ma'aru ya fuzar da iska mai zafi daga bakinsa. Wallahi kin ci darajar ta Suhaima. Da abun da zan yi miki yau. Sai yayi shiru yana jan tsaki. Domin in ya faɗa ma mai bi ma kawai ƙarin ɓacin rai ne. Ya tsine fuskanta ta yi a ranta ta ce babu abun da za ka yi da ya wuce mari. Shi kuwa idan da sabo na saba, har ma ya zame min man shafawa. Yau dai sai kun gane kuranku daga kai har ita. Tana kallo Suhaima ta buɗe gidan baya, jikinta a sanye ta shiga ta zauna, zuciyarta tamkar ta buga. Ya ja mota da ƙarfi ya wuce ya bar mutane suna faɗar albarkacin bakinsu, kowa da abin da yake faɗa, kuma kun san abu ya faru a cikin al'umma, kun san abubuwan da suke faɗi. Ni matarsa ce, ita kuma wannan karuwarsa ce. Kalmar da ta dinga yawo a cikin ƙwaƙwalwar Suhaima kenan. Sosai ta shiga matsananciyar tunanin yadda za ta yi da rayuwar Ummi. Tafiya kaɗan ya yi ta ga mai sayar da agwaluma a bakin titi, ta yi saurin kai hannuwanta jikin shi. A tsaya zan sha agwaluma. Har zai buga mata tsawa ya fasa, ya ja ya tsaya ya yi ƙasa da glass ɗin mota, ya kira mai siyar da agwaluma ɗin ya ƙaraso. Nawa ne wancan ƙaramin kwando? 5,000 ne. Oke, juye shi a leda. Ni fa duka ya yi min yawa, guda biyar ma ya isa. Ta yi maganar a shagwaɓe cikin zazzaƙar muryarta. Tafi kawo yadda ma na ce maka. Ya faɗa wa matar yana ciro wallet ɗinsa. Ta miƙa masa baƙar leda ya amsa haɗe da miƙa mata kuɗi, ya ijiye mata a saman cinyar ta ya ja motarsa. Ta buɗe ledar ta ɗauki agwaluma guda ɗaya za ta kai bakinta, ya riƙe hannuwanta da sauri. No, ki bari sai an wanke. Ni dai kan ka bar ni na sha kayana haka. Don wallahi miyona ya tsinke, idan ma ban sha ba komai zai iya faruwa da ni. Dole ya sake tsayawa ya tsiyayi ruwan roba ya ɗibi agwaluma guda biyar ya wanke mata ya miƙa mata, jikinsa na rawa. Ta soma sha tana lumshe idanuwanta domin shi kaɗai ya san dalilinsa na yi mata wannan hidima. Motar ta yi shiru har suka dawo gida, babu wanda ya sake cewa komai. Ita kuwa sai shan agwalumar ta take tana yatsine fuska. Ya yi fakin a harabar gida. Suhaima ce ta soma ƙoƙarin fita, so shi ma ya yunƙura zai fito. Ummita ta yi sauri riƙe hannuwansa cikin nata tana murzawa a hankali haɗe da kafe shi da idanuwanta da ruwan hawaye ya koɗar da su ya zama da su wasu iri. Ita kuwa Suhaima ganin haka yasa ta dawo cikin motar ta zauna tana kallon sa, zuciyarta kamar za ta buga. A hankali Ummita ta soma hura masa iskar bakinta a fuskar shi da hucin numfashinta. Ai kuwa da sauri ya kawar da fuskar shi yana jan wani iri, gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya sauya. Ya yunƙura cikin sauri zai fita, ta sake riƙe shi da hannuwanta duka. Dawo ka zauna, magana za mu yi mai muhimmanci. Ya dawo ya zauna yana kallon ta, wani irin kwarjini ta yi masa. Ina jinki. Cikin wani salo da yin ƙasa da muryarta ta ce, ya Ma'aruf. A yarda a yadda ta kira sunan shi ba ƙaramin ruɗa shi ta yi ba.
Cikin sa'a ta janye hannuwanta cikin nashi ta ɗaura a saman faɗaɗɗen ƙirjin shi. Take bugun zuciyarsa ta ƙaru don har tana jin yadda take bugawa, ta yi wani murmushi. Ka tsaye da zuciyarka sosai, sannan ka tambaye ta menene matsayin Subai'a a cikinta. Kana ikirarin baka sona, amma a zahiri ake gane zallar kishinka a kaina. Tsaki ya ja yana sauke wani wahalallen numfashi tare da cire hannuwanta. Dama wannan banzar tambayar zaki min? Kai kake masa kallon banza. Amma ni a gurina ba banza ba ne. Ya kamata dai ka sauke nauyin da ke kanka, ka ba wasu dama ko kuma ka inganta aurenka. Yana sauraron ta, yana jin kamar ma ana janyo shi gare ta da wasu muhimman farin ciki, amma ba zai iya bayyana su ba. Gara su su ƙare rayuwarsu a haka, tunda dai ba za ka iya inganta damar da Allah ya baka ba. Kalamun cewa masu so domin su su amfana da shi. Zuciyarsa ta ci gaba da dokawa kamar za ta tarwatse saboda fahimtar inda maganar ta dosa. Cikin raɗa ta ci gaba da maganar da za ka ɗauki kalmar soyayya, da za ka ɗauka kalmar soyayya take faɗa masa. Nan ko baƙar wasiƙa take sanar da shi, ko kuma mu ce buƙatar ya sake ta take sanar da shi. Fat Lion, me yasa kike haka? Iyayenmu ba za su yi farin ciki ba, more especially mama. Ya kai bakinsa cikin kunninta, zan rayu da ke koda ba na son ki. Janye kunnuwanta ta yi ta zuba masa idanuwanta tana jin zallar ɓacin rai na ratsa ta. Take hawaye ya soma bin kuncinta, ji take duk duniya babu mutumin da yake mata tozarci kamar sa. Furta kalmar ban son ki a ko ina baya masa wahala, kuma ko a gaban waye. Take kanta ya soma sarawa, ta kalle shi ta sake rushewa da wani kuka ta ce, ni ma ai bana son ka dan baka dace da ni ba, hasali ma baka kai matsayin wanda zan so ba. Idan ba za ka rabu da ni ba zan yi komai na rabu da kai wallahi. Ya buɗe baki zai yi magana, ta yi saurin rufe masa baki da hannuwanta tana girgiza masa kai alaman kar ya ce komai, don ta san duk abin da zai fito bakinsa a lokacin ba alkhairi zai faɗa ba. A hankali ta yi ƙasa da hannuwanta tana shafa ƙirjin shi tana magana muryanta can ƙasa ƙasa. Jikin Suhaima na rawa ta buɗe motar da ƙarfi ta fito tana buga ƙofar da ƙarfi, ji kake pap. Sai lokacin ya tuna tana fa cikin motar. Oh my God, ya furta. Sai kin ga yadda zan yi da ke yau. Ya fisge jikinsa ya fito, ta yi murmushi. Kaɗan kuka gani, sai na addabi rayuwarku, sai na hana ku zaman lafiya. Ta fito da sauri ita ma. Ai ba ku ga komai ba. Yadda Suhaima ke ɗaga ƙafafuwanta da sauri, haka shi da Ummita ke ɗagawa da sauri sauri. Ko taku biyu ba ta yi da shigowa falonta ba, ya riske ta da sauri ya nufo ta ya haɗe su da shi da ita. Dan girman Allah baby ki haƙuri. Na san Fat Lion bata kyauta ba. Furucin sun yi tsauri da yawa. Ya faɗa yana ƙoƙarin rungumo ta a jikin shi. Sai ganin Ummi ta yi ta shiga tsakanin su tana duban Suhaima. Haba malama, yau fa rana ta ce. A gigice ta kalle ta, zuciyarta cike da tsoro da firgici. Yes, na faɗa yau rana ta ce, kuma ban ga uban da ya isa ya hana ni morar wannan ranar ba. Wata nawa da ɗaura aurenku? Wata nawa da ɗaura aurenmu? Amma kullum kuna tare da shi. Kin liƙe masa kamar cingom. Kin hana shi sukuni, amma hakan bai hana mu haɗuwa a ɓoye ba. Yau kuwa na rantse da girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ya kasance tare da ni a bayyane, sai dai idan mutuwa za ki mutu. Tsawar da ya buga mata ne ya sa gaba ɗaya ta ruɗe ta juya a gigice ta rungumo shi a jikinta tana fashewa da kuka. Cikin damuwa yake sauke numfashi kamar zai yi kuka. Hannun Suhaima ta ke fisgewa da ƙarfi ta wanke ta da mari. Duk iskancin da kika yi a titi bai ishe ki ba, sai kin yi a gida. Bari ki ji na faɗa miki. Tas tas kake ji ita ma ta sauke mata biyu a jere. How dare you? Ta ki mare ni. Wannan ne kawai zai iya marina na kalle shi, shi ma darajar aure ne. Amma irin ki 100 suka ɗaga hannuwa a kaina sai na rama double ɗinsa. Ma'aru ya riƙe hannuwan Suhaima yana rarrashinta. Ummita ta matso kamar za ta shige jikinsa. Ya Ma'aruf, ta kira sunan shi cikin wani salon murya da ita kanta bata san ma tana da shi ba, ko kuma bata san sanda ta yi amfani da shi ba. Yayi mata banza tamkar ba da shi take magana ba. Fuskar shi da alaman damuwa, hannu ta kai jikinsa tana mai tura masa abubuwa, kana tana kallon shi da ido. I'm talking to you, my husband. What the fuck do you want me to do? Ya faɗa a zafafe yana juyo ta.
Matso shi ta yi sosai, ta haɗe ƙirjin shi da nata tana busa masa numfashi. "Just kill me," ta faɗa a taƙaice. "Well, I have already hate you before, so it is normal if I wishing to kill stupid lion like you." Ya ƙarasa magana yana sake kamo hannuwan Suhaima ya nufi ɗakin ta ya zaunar da ita yana fuskantar ta. "I'm sorry, Suhaima, I'm sorry. Zan san abun yi. Zan ɗauki mataki sosai a kanta." "No, ka bar ta please. Ni ma na yi nadamar kula ta da na yi, amma ka bar ta kawai, babu komai, na yafe mata." Ya rungumo ta a jikin shi. "Baki taɓa faranta min kamar yau ba. Na gode, na gode. Allah ya yi miki albarka, baby na. Ina alfahari da kasancewarki matata." Ta ce amin, zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. "Ki kwantar da hankalinki, bari na je na yi maganin ta." "Na ce ka bar ta dan Allah, kuma ya riga ta ya wuce. Amma da gaske kuna haɗuwa a ɓoye da ita?" Ya kamo goshinta ya manna mata kiss. "Rabu da ita, wannan ba gaskiya ta faɗa miki ba. Ko Alƙur'ani zaki bata ba za ta rantse miki akan haka ba. Ni dai kan ki haƙuri, ina zuwa, ba ni minti 5 yanzu nan zan dawo gare ki." Ya fita. Yana fita da ja tsaki a ran ta ce, za ki san kin yi da ni, wallahi sai na ɗaiɗaita rayuwarki. Sai kin ga irin dai kawai tana faɗan maganganun da za ta aikata munanan ɗabi'u, subhanallah. Yana dawowa falonta ta matso kusa da shi kamar za ta shige jikinsa, saurin dakatar da ita ya a fusace ce, "Look, Fat Lion, kina son tarwatsa min farin cikin gidana ko?" Ta yatse ne fuska. "Ba magana nake miki ba, kika min banza." Ta ci gaba da kallonsa ba tare da ta yi magana ba. "Kin san Allah, ko me zaki sai dai kanki, amma ba za ki taɓa samun matsuguni a zuciyata ba. Sannan kuma mu je na kai ki part ɗinki. Mu je na kai ki part ɗinki. Mu je na kai ki part ɗinki. Tunda dai kin kawo kanki." Ya ja hannuwanta ta soma turjujewa tana kuka. "Ni wallahi ba zan shiga ba, gida zan koma. Kuma ai ni ma ba son ka nake ba. Kai ne kake so na, tunda dai gashi ka ƙi rabuwa da ni." Ta fisge hannuwanta da ƙarfi za ta kwasa a guje. Ai da sauri ya sabko ta jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin wulakanci ne haka? Kin ga, natsu please, ki daina wannan gudun. Ba a son masu irin ciwon ki na gudu haka. To, ka ce wasa kake min. Ta yi maganar a shagwabe. "Ba zan ce ba. Kin dawo kenan." Ta sake ƙoƙarin fisgewa, ya matse ta gam a jikin shi cikin kuka ta ce, "Bayan baka so na kake runguma ta?" "Eh, ba a son ki kuma ba za a so ki ba, kuma ba za a daina rungumar taki ba." "Eh, tabbas haka ne. Ba a son ki kuma ba za a so ki ba, kuma ba za a daina rungumar ki ba." Ta sa masa kuka. "Allah ka daina faɗa wa wancan matar taka cewa ba ka so na. Idan ma ya zama dole sai ka faɗa, to ni kan ka dinga faɗa min." Ta yi magana tana ƙoƙarin zamewa daga jikin shi, ta tattaro ta. Ya tattaro ta ya matse ta gama jikin shi. "Naƙi. Na dinga faɗa mutane kenan ba na son ki kenan, tunda ke ma ba kya so na. Kuma ba zan taɓa daina faɗa ba matuƙar kina cewa ba kya so na." Ta ƙara shigewa jikinsa. "Please stop, stop telling people. Allah ina jin kamar ma na kashe kaina idan ka ce ba ka so na." Murmushi ya subuce masa ba tare da ya shirya yi ba. Ya jingina wa rigar abin nan nata, ya jinjina ma rigimar ta sosai fa ba kaɗan ba fa. Dama na yi tsammanin riganta ya jingina, sai rigimar ta ne aka rubuta, ni kuma tsabagen riga ne a raina, na yi tsammanin rigan za a ja. Ya ja hannuwanta ya shigar da ita cikin mota, ya zaunar da ita ya rufe shi ma ya zagayo ya shiga ya zauna ya kulle motar. Duk abin da suke akan idanuwan Suhaima ne. Aiko ta cika ta yi ɓam. Lallai Ma'aruf makirin munafuki ne na ƙarshe. Yanzu fa ya ce wai baya son yarinyar nan, amma ji dan Allah yadda duk ya biya ruɗe a kanta. A ce ita ce ta yi masa abun yarinyar nan da ta yi masa a bayyane a bainar nasi, ai da sai ya ci ƙaniyar ta la'ada waje, domin wallahi ta san halin abunta, baya da mutunci, baya da kirki. Ubanta za ta ce ba tare da ta shirya ba. Janyo ta jikin shi yayi, "Da gaske kina buƙatar haƙƙinki da ke kaina?" Ta yi saurin girgiza masa kai. "To me yasa kika yi abun da kika yi yau?" "Nothing," ta faɗa a taƙaice. "Me yasa zaki min ƙarya?" "Ni dai kan babu komai. Ka mayar da ni gida kawai." Sun kusan awa a gurin sannan ya tada mota ya bar gidan, har ma falon mama ya kai ta. Yana ƙoƙarin juyawa ta janyo shi suka yi lu za su zube ƙasa. Ya saurin taro ta da duka hannuwansa suna kallon juna. Allah ya sa mama ma ba ta falo. "Ina za ka?"
Ta faɗa tana sake shigewa jikinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa. Ya rumtse idanuwan shi da sauri saboda ganin dukiyar fulaninta. Don komai zai iya faruwa da shi matsawar yana kallon su. Narke masa tai tana sake tambayarsa, "Ina za ka? Dan zauna mana." Muryarsa a kasalance ya ce, "Ban gane ina za ni na zauna ba. Gida kika buƙata, gashi kuma na kawo ki, me kuma ya saura? Ko akwai abin da zan yi miki ne?" Ajiyan zuciya ta sauke tana busa mata iskan bakinta, sannan ta zare jikinta. "Babu abin da zaka min, but I want you spend time with me." Ai bai san sanda ya zauna tana riƙe a hannuwansa ba. Yayi sororo yana kallon ta kamar wani soko. Yana jin wani iri a jikinsa ta ko'ina. Gaba ɗaya mamaki take bashi yau kamar a mafarki. Ta yunƙura ta miƙe ta isa jikin ƙofa ta kulle ta zare ki. Ta shiga kicin, nan ma ta kulle ta zare ki, ta fito tana haɗa masa jiki. Tana matsa masa jiki. "Ka je ka yi sallah." Tana gama faɗar haka kawai ta haye sama abunta. Ya miƙe cike da wani sabon mamaki ya shiga bayin falo ya dawo ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Bai daɗe da idarwa ba mama ta sauko falon yana daga zaune a inda ya sallah. "Dawowa kai?" Nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke. "Dawowar dole ce mamana." Maman ta kalle shi don jin abin da ya faɗa. "Lafiya? Har ka sa gabana ya faɗi." Murmushin gefen baki, "Lafiya mama." Ya miƙe tsaye ya zauna kusa da ita ya soma janta da hira. Suna ɗan magana kaɗan kaɗan. Ummita ta ɗan daɗe a sama sannan ta fito sanye da wasu kayan ƙananan kaya ne a jikinsa. Sai rigar abaya da ta ɗaura a saman kayanta, ta ɗaura hula a kanta tunda dai ta soma ƙoƙarin saukowa, idanuwan shi ke kanta yana kallonta. Kamar zai yi dariya saboda tuna abin da ya faru. A hankali ta ƙarasa saukowa yana kallonta, bai ankara ba ya ji ta dafa kafaɗarsa. Ya waigo a ɗan tsorace saboda ya san mama na gurin. Fuskarsa babu walwala ya zabga mata harara tare da yi mata gargaɗi da idanuwansa. Ta kashe masa idonta ɗaya tana ƙunshe dariyar da ta so suɓuce mata a lokacin. Duk mama na ankare da su, ganin hakan yasa ta miƙe tsaye ta haye sama ta bar su tana mai jin farin ciki domin sun fara sasanta junansu. Yana ganin mama ta bar gurin ya janyo ta fuskance shi har gwiwowinsu na gogan juna. "Wai dan girman Allah me yasa kika raina ni da yawa yanzu? To yanzu kuma meye ma na yi maka ma?" Ta ɓata rai tana turo masa ƙaramin bakin ta gaba. "Aikin banza kawai. Za ki fara wannan ɗan iskan kukan naki na babu gaira babu dalili ko? Wallahi kika yi kuskuren da hawayen nan ya zubo nan ko?" Ta yi saurin toshe masa bakin. "Ka rage yawan zafin rai. Allah baya maka kyau." Ta kwanta a jikinsa, kallon ta kawai yayi ba tare da ya sake magana ba. Har ta balle baturan gaban rigarsa tare da shafo kirjinsa da hannuwanta ya dawo kamar ma wani soko zaune yana kallon ta. Ci gaba da shafa kirjinsa ta yi dinga yi, ya kafe ta da manyan idanuwan shi yana mata alamar ta bari. Lumshe idanuwanta ta yi saboda kunyar da ta ji, amma ta ƙudurce cewa zuciyarta koma mai zai faru sai dai kan ya faru, amma ba za ta bar shi ya koma gida ba yau, sai dai kan ta nuna wa Suhaima ita ɗin ƙaramar 'yar iska ce, kuma mijinta da take taƙama da shi sai ta ƙwace shi a cikin ƙanƙanin lokaci da yardan Allah. Shi ma nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke, gaba ɗaya jikinsa ya mutu murus. Ta ɗauke kanta tana miƙewa tsaye tana shafa sumar kanshi. "Ka yi sallah?" Ya lumshe mata idanuwa alamar eh. "Na kawo maka abinci?" Har ɗota yayi da ƙafar shi ɗaya ta faɗo jikin shi, ya zagaye hannuwansa duka a ƙugunta, sannan ya saka bakinsa ya zame hular da ke kanta, cikin tsalalliyar muryarsa yake magana cikin kunnenta. "Ba zan ci abinci a nan ba, ki buɗe min ƙofa na wuce gida. Matata na can tana jira na." Murmushi ta yi ta ɗago idanuwanta suna kallon juna ido cikin ido, har lokacin hannayensa na kan ƙugunta. Ta lumshe idanuwanta ta yi sama kaɗan tana shafa ƙirjin shi tana shinshina wuyansa. Babu shiri ya zare hannuwansa ya shafa fuskarta, muryarsa a dake ya ce, "Ki daina." Ba tare da ta daina ba ta sake manne masa a cikin sarƙewar murya ta ce, "Me zai sa na daina?" Yadda take masa a wuyansa zuwa cikin kunnen shi da yadda kunnuwan hannunta ke canza salo a jikinsa ya sa ya yi ƙoƙarin zare ta, don gaba ɗaya soma rikicewa da salonta. Tana sake matso shi sosai ta saka ɗayan hannuwanta ta ɓallo ta tallafo fuskar shi tare da ɗora laɓɓanta a kan nashi. Kasa jurewa ya jikinsa na wani irin kaɗawa. Ya miƙa wuya kawai ya haɗe bakinsu guri guda.
Ai kuwa tun da ya cafki lallausan harshenta bai sake sanin inda ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa suke ba, illa sake matse ta da yayi gam a ƙirjin shi tare da yi mata riƙo mai ƙarfi kamar za a ƙwace masa ita. Ya riƙe gamgam, gaba ɗaya idanuwan shi sun kaɗa sosai, sai faman lumshewa yake, idanuwan shi ya zama wani iri, yana ta lumshe su. Duk ya yi squeezing ɗin kayan jikinta, daga ƙarshe ya dire hannuwansa duka bisa fuskar ta ya ci gaba da kai. Bari mu dakata nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunan littafin ɗin dai Wannan Ce Ƙaddarar Mu. Yawwa, wanda ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo ta jihar Kebbi tare da Fa'iza Muhammadu, wanda suka rubuta labarin based on true life story. True life story. Story, story, story. So, duka duka dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kaya.